Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 42. Ban ƙara shiga cikin tsananin tashin hankali da ruɗani ba sai da na ji ya raba ƙafafuwa na biyu. A hankali ya kai hannunsa wanda yana yi yana addu'a, sannan ya ƙara gangarowa ya haɗe bakin wuri ɗaya. A haka har ya yi nasarar kaiwa ga abin da yake muradi. Jin wani irin azababben zafi na ratsa ni, na janye bakina ina ta rusa kuka, ina tura shi ina faɗin, "Inna lillahi, wayyo Ammi, wayyo na shiga uku, wallahi zafi, dan Allah Ammi ki zo ki cece ni, zan mutu wallahi, wayyo ka daina dan Allah, wallahi ba na so, kai ne baka ce ba za ka iya cutar da ni ba, amma me haka kake yi?" Wato wannan daren shi ake kira daren ihun ka banza. Domin wallahi na gurzu ba ɗan kaɗan ba, na yi kuka tamkar raina zai fita har da majina, tsabar wahala da ficewa hayyaci. Mutumin nan ya mamaye ni a lokacin da ban tsammata ba, tun ina ɗari-ɗari ina zuƙewa ina tsoro. Bai farmake ni ba sai yanzu da ya gama shashantar da ni ya sa na gama sakin jiki da shi, ya mun wayo. Bayan ya gama shan budurinsa can cikin magagin zafi, na ji ya miƙo hannu ya janyo ni, hannayena na saka guda biyu na ture sa da ɗan sauran ƙarfin da ya rage min. Ina shashsheka murya can ƙasa tsabar yanda na sha kuka duk ta dusashe na ce, "Ni wallahi ka ƙyale ni, you broke the promise you made, and kuma hakan ba daidai ba ne." Ko kalma ɗaya ya kasa furtawa, haka ya sa ya ƙara matsowa ya janyo ni ina ta wani zillewa. Ya saka ƙarfinsa ya rungume ni cikin jikinsa. A hankali ya kai bakinsa saitin kunne na cikin wata irin kasalalliyar murya wacce da ƙyar ya yi nasarar ƙaƙalo wasu kalmomi. Ya furzo su zuwa gare ni ya ce, "I'm sorry baby, I love you." Laƙwas haka na koma cikin jikin nasa na lafe tare da ɗora kaina akan ƙirjinsa ina jin kalmomin da ya furta a gare ni. Suna yawo a cikin kaina har lokaci har bacci ya nasarar ɗauke mu. Bacci nake amma kuma ba don yana min daɗi ba, sai wani juye-juye nake wanda daga ƙarshe na farka a hankali na buɗe idona jin kamar ina jin alamar zazzaɓi wanda ko ɗaga ƙafata ba na jin zan iya yi yasa na fara zubar da hawaye a hankali ina yi ina kallon fuskarsa cikin ɗan hasken da ya rage. Jin saukar damshin ɗumin ruwan hawaye na akan ƙirjinsa ya sa a hankali ya buɗe idanunsa ya kalle ni tare da kai hannu ya yaye gashin kaina ya mayar da shi baya ya shafo fuskata zuwa idona. Ni kuma ina jin kamar hannunsa ya ɗauki ɗumi ya sa ni ma na kai nawa hannun da sauri akan wuyansa da goshinsa. Jin yadda ya zafi rau ya sa na wani waro ido a gigice na ce, "Na shiga uku, are you sick? Ji yanda jikinka ya yi zafi, me abin da ya same ka?" A gefen su Daddy ko sai da suka shafe tsawon wata 2 a asibiti bayan an ce an yi nasarar yi masa aikin, amma kuma kullum babu wani ci gaba domin har yau babu wanda ya magana wannan ta fatar baki da shi, kullum yana sanƙame da bututun shaƙar numfashi. Suna nan a wannan hali wasu daga cikin ƙawayen Momi suka bata shawara akan cewa su fitar da shi ƙasar waje kada ya zo ya mutu a banza. Haka suka shiga kacaniyar wanda gaba ɗaya Momi ta dawo tamkar wata mahaukaciya, ta gigice ta susuce ta fice daga hayyacinta. Suna nan suna neman yadda za a yi Hafiz ya ba da shawarar siyar da babban shagon da ta yi nasarar buɗewa domin a yanzu ba su da wasu kuɗi isassu da za su yi amfani da su wurin tafiya nema masa magani har ƙasar waje. Da farko ta so ta yi turjiya, wanda sai daga baya bayan ta rasa yadda za ta yi dole aka sako shi kasuwa aka siyar, sannan aka shiga fafutukar tafiya. Suna gida da yamma ita da Hafiz, Aisha da kuma 'yan biyu. Dama ita Humaida tana can asibiti sun baro ta wurin Daddy. Suna nan suna lissafin tafiyar gobe da za a yi da Momi da Hafiz. Sai suka ji ana sallama ƙofar gida. Cikin mamaki Momi ta kalli Hafiz ta ce, "Waye ne Hafiz?" "Momi, ni ina zan sani bayan muna nan tare da ke." Jinjina kai ta yi sannan ta ce, "Je ka ka dubo, wataƙila tallafin da muka nema ne muka samu." Yana zuwa ya ga wasu abokanan aikinsa daga kamfaninsu na ya ga abokan aikinsa daga kamfaninsu.
Na Wazir Med Pharmaceutical tun daga Lagos sun zo tare da wasu mutane guda uku. Cikin wani irin jin sanyin rahama ya miƙa masa hannu da niyyar su yi musabaha, amma ga mamakinsa sai ga sun ja baya. Wani daga cikin mutum ukun nan da bai sani ba sun miƙo masa envelope da uban stamping ta. Karɓa ya yi hannu na rawa, hankalinsa a tashe ce, "Ta me?" "Idan ka karanta za ka gani." Nan gabansa ya buɗe ya fara karantawa kamar haka: Wazir Med Pharmaceutical Company Limited, Headquarter 22 Wazir Industrial Estate, Glass House, Lagos, Nigeria. To Hafiz Mudassir Wazir, Glass House, Lagos State, Nigeria. Takardar tuhuma akan aiki ba tare da bin ƙa'ida yadda ya kamata ba. Ƙarshen bincike da sashen doka da ladabtarwa na kamfanin Wazir Med Pharmaceutical Company Limited ya gudanar da tabbatar da cewa kai Hafiz Mudassir Wazir kana aiki a matsayin manaja a kamfanin da ke Lagos ba tare da ingantattun takardun shaidar karatu ko ƙwarewar da ake buƙata ba. Wannan lamari yana ɗauke da babban laifi na karya dokar kamfani da kuma rashin gaskiya a wajen aiki, kamar yadda aka bayyana a sashe na 8C na Wazir Med Employment Regulation Act. Saboda haka, bisa bin ƙa'idojin ladabtarwa na kamfani, an kama ka tare da umarnin tsare ka ta hannun sashen tsaro na kamfani tare da haɗin gwiwar Corporate Affairs Investigation Board (CAIB) domin ci gaba da bincike. An sanar da cewa ba za a sake ka ba sai bayan an biya tarar doka da kuɗaɗen gudanar da shari'a waɗanda Alhaji Mudassir Wazir, wanda ya sanya hannu a matsayin gwarzonka (guarantor) lokacin da aka ɗauke ka aiki. Idan kuma ba a biya waɗannan kuɗaɗen cikin kwanaki 7 ba daga ranar da ka riski wannan takarda, za a miƙa shari'arka zuwa ofishin Federal Corporate Crime Unit (FCCU) domin gurfanar da kai gaban kotu. Ana baka shawara da ka ba da cikakken haɗin kai ga sashen bincike domin gujewa tsatstsauran hukunci. Signed by Barrister Kabiru Lawan, LLB BL, Shugaban Sashen Doka da Ladabtarwa, Wazir Med Pharmaceutical Company Limited. "Mommy!" ya ambata a gigice jin abin da ya fi ƙarfin tunaninsa. Da Mommy da Aisha da Twins lokaci ɗaya suka yi rige-rigen fitowa ƙofar gidan jin wani irin mugun kira da Hafiz ɗin ya buga tamkar wanda aka ƙwaƙule wa idanuwansa. "Hafiz, lafiya?" Da Mommy da Aisha suka ambata a tare cike da tashin hankali, suna masu tsatsare sa da ido. Jiki na masa mazari ya miƙa musu takardar yana faɗin, "Mommy, Mommy, wai an kama ni da laifin aiki a kamfanin Wazir Med ba tare da shaidar takardun ƙwarai ba." A tare suka shiga furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sannan daga ƙarshe Hafiz ɗin ya fashe da kuka yana wani girgiza kansa ya ce, "Mommy, wallahi ni ba laifina ba ne ko? Daddy ne ya nema min aikin, ni babu ruwana." Ɗaya daga cikin mutanen ne ya ƙara tsuke fuska ya kalle su ya ce, "Mu ɗin nan fa ba wasa muka zo yi ba a nan, kun gane? Don't try to joke with you, saboda haka ka wuce mu tafi." Mommy na wani irin kuka ta kalli mutumin ta ce, "Amma dai bawan Allah kana tsayawa a bisa ba'asi ko? Kana tsayawa a bi ba'asi ko?" Hannu wani ya sake ɗaga mata ya ce, "Don Allah Hajiya dakata, idan muka je ko ma meye sai ku zo ku ji daga baya. Amma dai yanzu ba mu da wani lokacin ɓatawa a nan." Cikin tsantsar mamaki ta girgiza kai tana kallon mutumin ta ce, "Yanzu kai Adam ni zaka kalli tsabar idona kana faɗa min wannan magana? Ni ce fa Zaliha matar Alhaji Mudassir Wazir. Wannan kuma ɗansa ne Hafiz, ko ka manta?" Ba tare da nuna wani alamun maganar ta yi tasiri ba ya ce, "I'm sorry Hajiya, but I'm not after that, ni kawai aikina nake." Daga haka suka tasa ƙeyarsa suka hau mota gaban idanunsa suka wuce da shi. Wata irin gigitacciyar ƙara ce Hassana ta buga tare da sulalewa ta zube ƙasa tare da dafe ƙasan cikinta tana faɗin, "Na shiga uku, cikina, wash Allah na, don Allah ku taimaka mini." Da gudu suka yo kanta yayin da Momi ta janyo ta jikinta tana wani irin kuka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, na lalace ni Zaliha, wannan wace iriyar baƙar ƙaddara ce ta zo mana a wannan lokacin? Menene?"
Me ya same ki? Idon Anty Aisha na sauka akan jinin da ta gani ya wanke ma Hassanar zanin jikinta. Ta fasa wata irin ƙara tana faɗin, "Wayyo Allah, cikin da yake jikinta ne ya fara zubar jini. Momi, kalli jini." "Jini kuma, Aisha?" Cewar Momi tana mai ƙara zaro ido waje tamkar za su zazzago su fito waje tsabar haɗuwa da gigi kaɗuwa da gigicewa. "Mom, bari na janyo mota." Cewar Husaina a gigice tana mai juyawa da gudu ta koma gida ta ɗauko key suka cicciɓe ta. A tare suka saka ta a mota. Ta kunna a tsiyace suka kama hanyar asibiti. Suna cikin tafiya kawai suka ji motar ta fara jerking. Kafin ka ce me ƙarfen nasara marar tabbas ta ja ta tsaya. Cikin tashin hankali Momi ta leƙo mazaunin direban ta ce, "Husaina, don Allah ki taimaka ki ja mu tafi. Kalli yadda take zubar da jini." Husaina na wani irin daddaga motar tana iya yin ta ce, "Momi, ba laifina ba ne. I don't know what the wrong with the car." Wani abu ne ta ji ya wuce mata muƙut a throat ɗinta. Ganin ashe mai ne babu, ta wani daki sitiyarin motar da ƙarfi ta ce, "Shit, Mommy, wallahi fuel ne babu. Fuel ne babu." Ai a 360 Anty Aisha ta ɓalla murfin motar ta fito ta tsaya gefen hanya tana neman abin hawa. Ta kusa minti 30 sannan da ƙyar ta samu wani bawan Allah ya tsaya ya yi da sunan yi musu lift. Tamkar matacciya haka suka cicciɓo Hassana suka shiga motar da ita. Yayin da suka bar Husaina nan tare da bata ATM card suka ce duk yanda za ta yi ta yi ta saka mai ta cin musu a asibitin. Tsaye ta yi a bakin hanyar tare da jingina bayan ta jikin motar ta fashe da kuka. Tamkar wata ƙaramar yarinya tana magana da ƙarfi tana sambatu. "Don Allah yanzu ina amfanin haka? Momi, ina ta nuna muku, ina muku nasiha, amma haka kuka ɗauke ni yarinya ƙarama wacce bata san me take ba. Yanzu gashi ko ina ba a je ba sai masifu ke ta afko mana iri-iri. Malama, ya dai ko kin zare ne?" Lokaci ɗaya ta haɗiye kukanta tare da ɗan ware idanunta ta kalli mutumin da ke gabanta cike da saka rai. Ta shiga goge hawayen da bayan hannunta, murya a karye ta ce, "Ba zarewa nai ba, mota ta ce mai ya ƙare." Dariya ce ta subuce masa yana girgiza kai ya shagwaɓe murya kamar yadda ta ya ce, "To kuma shine dan kawai mai ya ƙare a mota don Allah sai ki tsaya kina kuka? Tsabar dai ku yaran masu kuɗin nan daɗi ya muku yawa, ba ku da wata damuwa." Shiru ta yi masa kawai tare da yin addu'a a ranta Allah ya sa ya tsaya ya taimake ta. Wayar shi ya ciro ƙarama daga gaban aljihun rigarsa ya kira waya. Cikin mintunan da ba su gaza 5 ba sai ga wani ya fito daga motarsa ya karɓi mukulli. Sannan ya kalle ta ya ce, "Yarinyar Daddy, kawo mukullin a saka miki man yanzu." Hannu na rawa ta miƙa key ɗin sannan ya yo gaba ta bi shi. Motarsa ya buɗe ya shiga ya buɗe mata ya ce ta shiga. Bayan ta shiga ya rufe motar ya kalle ta ya ce, "Sai ina?" Wayarta ta ciro tana faɗin, "Bara na tambayi Anty Aisha asibitin da suka je. Wani ne ba lafiya?" Gyaɗa kanta ta ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Twin sister na ce ba lafiya. Shi ne muka fito za mu je asibiti sai motan ya tsaya." "Ayya, sorry, Allah ya bata lafiya." Bayan ta faɗa mata address ɗin ba jimawa sai ga su a asibitin. Da gudu ta fito ta wuce ba tare da ta tsaya ma jin ina labarin motar Momi ba. Tana shiga ta fashe da kuka ganin yadda duk suke kukan babu wanda ke iya rarrashin wani. "Anty Aisha, ya jikin nata?" Girgiza kai Anty Aisha ta yi cike da damuwa ta ce, "She lose it. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya bata lafiya ya bata wani mai albarka. Amin. Salman ba, Anty Aisha? Yana hanya. Wayyo Allah. Na san yana can duk hankalinsa ya tashi. Kullum maganarsa ɗaya ce dai, Hasina, ki kula da kanki. To ya za a yi? Ba wanda ya isa ya guje wa ƙaddararsa, sai haƙuri. Allah dai ya bata lafiya. Amin." Kallon Momi ta yi wacce ta buga uban tagumi tana mai jin duniyar ta game da mata sama da ƙasa akan wannan rikitaccen al'amari. "Momi, yanzu me abin yi akan al'amarin ya Hafiz?" Tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki haka ta ma zayo ta ta jiyo kaɗan tana kallon su idanu cike da kuka ta ce, "Wallahi ban san ya zan yi ba, Husaina." "To mu kira Alhaji Baba mana." A ɓangaren su Binafa kuwa hannu ya kai a hankali ya toshe min bakina tare da ɗan mirginowa kaɗan. Murya a ƙasa sosai ya ce, "I will be fine." Shiru na yi na kwanta don Na kwanta wanda ina jin zafin jikinsa a nawa, amma dole na ƙyale tunda ya hana ni. Yanda na kasa baccin shi ma haka ne a wurinsa, domin ko kaɗan bai sassauta riƙon da ya yi mini ba, tamkar wanda zai haɗiye ni haka muka kasance tsawon lokaci, wanda sai misalin ƙarfe 4 ya murgina ni kaɗan tare da ja min duvet a daddafe ya sauka daga kan gadon. Ya shige toilet tsawon lokaci, sannan daga ƙarshe bayan ya ɗumama jikinsa ya fito ɗaure da tawul ya je ya shirya, sannan ya zo a hankali ya tallafo ni har bargon ya kai ni toilet. Kallon fuska ta yayi wacce ta yi suntum tsabar yadda na sha kuka ya ce, "I'm sorry, do you need my help?" Saukar da idona na yi ƙasa a hankali ina mai share wasu sabbin hawayen da suka silalo min. Na girgiza masa kaina alamar a'a ba tare da na yi magana ba. A hankali ya taka ya fice waje zuciyarsa cike da tsantsar tausayina. Tsoro yake ya tsaya na ce masa ya yi laifi, gudun haka ya sa ya fice ya bar ni ni ɗaya. Na daɗe a toilet ɗin wanda sai da na ji na ɗan dawo hayyacina bayan na gama gasa kaina. Sannan na yi wanka na fito. Sosai abin da ya faru tsakaninmu ya tsaya mana a rai. Wai ya Muhammad ne ya tara da ni, tarayyar aure tsakanin mata da miji. Dama wannan shine first night ɗin da yake ta yawo da yamaɗiɗi a bakin mutanen duniya. Tabbas na tabbatar kuma na gaskata, domin ya bar min tarihin da har abada ba zai goge a ƙwaƙwalwata ba. Lumshe idanuna na yi tare da kai hannu ina shafa jikina, ina jin komai kamar yanzu ne yake faruwa tsakanina da dattijon mijina. Ajiyar zuciya na sauke daga ƙarshe, sannan a hankali na matsa na ja towel na ɗaura na fito bakin ƙofa na tarar da shi ya jingina jikinsa tare da tallafe hannayensa a ƙirjinsa. Ɗan ja baya na yi kaɗan tare da noƙe kaina domin ban tsammace sa a wurin ba. Yana ganin na fito ya matso ni tare da riƙo hannuna cike da nuna kulawa ya ce, "How are you feeling now?" Shiru na yi tare da ɗora kaina a ƙirjinsa jin wata iriyar kunyarsa da ta dawo min sabuwa fil. Ki yi haƙuri kin ji ko? Ko kaɗan ban da nufin cutarwa a gare ki. Murmushi da kuka ne suka zo min a lokaci ɗaya jin yadda ya ruɗe yana ta wani lallashi na kamar wanda ya aikata min wani babban laifi. Ɗago kaina na yi na da kuɗaɗɗun idanuna a hankali na kalle sa. A nutse muryata a ƙasa sosai na ce, "Jikinka fa har yanzu da zafi." Share magana ta yi tare da kai hannu ƙarƙashin cinyata a hankali yana mai zame tawul ɗin zai tura hannunsa HQ ɗina yana faɗin, "Da zafi ne har yanzu?" Tashin sabis. Ai a mugun gigice na kai hannu jikina rawa na riƙe hannunsa tare da girgiza masa kaina. Idona a rufe na ce, "Wayyo ni, wallahi ni dai don Allah ka daina." Ganin yadda duk na rikice ya sa ya janye hannunsa yana murmushi ya ce, "I'm sorry, ya jikin to?" Idona a rufe sosai still ina riƙe da hannun nasa na girgiza kaina na ce, "Ni dai lafiya ƙalau." "Au da gaske? To bari mu ko." Ai ba shiri na ƙanƙame sa tamkar zan shiɗe ina faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi wurin zafi sosai." Ɗaga ni ya yi kai tsaye ya bar ɗakin da ni. Tafiyar kusan minti 3 sai ga mu a wata duniyar wacce tsawon zamana a gidan ban taɓa sani da zamanta ba. Wuri ne na musamman wanda zan ce duk kyawun gidan nan, nan ɗin ya fi ko'ina tsaruwa da kuma jin kayayyakin komai na more rayuwa. A bakin wani tamfatsetsen gadon ya ajiye ni sannan ya ɗauko wani ƙaramin towel ya tsane mini gashin kaina kamar yadda ya ga ina yi, sai dai kuma bai zo da hand dryer ba. Bayan ya gama tsane ruwan a haka ya bar sa, sannan ya sauko ya ɗauko cream ya shafa mini yana murmushi ya juya da fice. Duk tsawon lokacin nan da muka shafe babu wanda ya yi wa wani magana da fatar baki, amma kuma saƙon da yake isar min yana isa yanda ya kamata, domin wata irin soyayyarsa ce sabuwa nake jin ta tana ƙara huda sassa da ruhin jikina. Sam na kasa daina gani da jin abin da yake wakana a tsakaninmu a ido da ƙwaƙwalwata, amma kuma gaba ɗaya haushinsa da na ji ina ji na neme sa na rasa. Kicin ɗin da ke cikin keɓantaccen wurin ya shiga ya haɗo min tea da kansa ya kawo mini na sha. Sannan ya bani magani. Bayan na shanye ya ja ni zuwa jikinsa muka kwanta a kan gadon, wanda bai fi minti 10 ba ya sauka ya shirya ya fice masallaci. Ko da ya dawo ni har na yi sallah na koma na kwanta bacci ya kwashe ni. Gani na sanye da hijabi shi ya tabbatar masa da cewa na yi sallah. Haurowa ya yi a hankali cikin sanyi sanda ya jawo ni jikinsa gudun kada na tashi ya ja mana bargo.
Kallon fuskata yake yana jin wani abu na ƙara fusgarsa a zuciya game da ni. Ji yake kamar ya tsaga ƙirjinsa gida biyu ya ɗauke ni ya jefa a ciki tsabar yadda yake ji na a yanzu. Ƙara matso da fuskarsa yayi a hankali ya kissing saman goshina, sannan ya ɗora hannunsa a kan gashin kaina a hankali yana shafawa yana addu'a. A ransa yana faɗin, wannan matar tawa Allah ya bulbula miki albarka, Allah ya bar ni da ke har mutuwa. Allah ya dawwamar da farin ciki a zuciyarki har abada. Allah ya bani ikon kulawa da ke da dukkan ƙarfina da dukiyata. Haƙiƙa kin bani farin ciki, farin cikin da har na koma ga Allah ba zan daina gode miki ba da kuma yaba miki ba. A yau na roƙi Allah alkhairai masu yawa a tsakaninmu bibi. Bibi Allah ya tabbatar mana da su ya ba mu zuri'a ɗayyiba. Haka ya shafe tsawon lokaci yana aikin yaba mini da gode mini a zuciyarsa, wanda sam bacci bai yi nasarar kawo masa farmaki ba. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba